بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 23 ga watan Zulhijja 1435, wacce ta daidai da 17 ga watan Oktoba shekara ta 2014. Muna nan a cikin yaddan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi Aqaidu Shi'a Lisna Ashariya, su'alun wa jawab. Gabanin hutu mun kwana a sahifa falle na 96. Mun kwana a ƙarshen tambaya ta 52, inda muka ce yana daga cikin aƙidun 'yan Shi'a wato zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har daga cikin imamansu Kishi ya rawaito a cikin littafinsa Rijalul Kishi, yana cewa wai Muhammad ɗan Abubakar Siddiq radiyallahu anhuma wata rana ya zo wurin Aliyu radiyallahu anhu. Sai shi Muhammad ɗan Abubakar radiyallahu anhuma sai yayi wa Aliyu sallama radiyallahu anhu. Aliyu sai ya ce radiyallahu anhu, ba za ka yi mani mubaya'a ba? Sai shi Muhammad ɗan Abubakar radiyallahu anhu sai ce, ya amiral mu'minin, aina maka mubaya'a. Sai ya ce ka saki. Sai ya ce to ina shaida maka kai ne shugaba zaɓaɓɓe wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa, ni kuma mahaifina ɗan wuta ne. Wai in ji mai Kishi ya kawo wannan riwaya. Sannan daga cikin abin da suke cewa shugabansu ko ɗaya daga cikin malamansu al-Hurrul Amili da kuma shi da Majlisi sun kawo baboba a cikin wasu daga cikin littattafansu na girman ladan duk wanda zai la'anci Abubakar da Umar radiyallahu anhuma bayan kowace sallah. Daga cikin addu'o'in da ya kawo shine Allahumma da'if la'natak wa azabak wa nakalak ala alladhaini kaffaru dinak ko kuma kaffara rasulak. Wato Allah ka rubanya la'anta da azaba da uquba akan waɗannan mutane waɗanda suka kafirta annabinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ƙarshen inda muka kwana, ina son ɗan shimfiɗa ne don mu gane yana daga cikin aƙidan ɗan Shi'a duk abin da zai ce maka game da sahabbai ba abun yadda ba ne, ba su yadda da sahabbai ba. To ai ba mamaki ce maka to ai misali ya ambata maka falalan Abu Zar, shi ai mutum ne mai girman falala, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsarkake shi, ya ce babu mai girman gaskiyar magana irin Abu Zar radiyallahu anhu, gaskiya ne.
To amma mutanen da suka rawaito wannan hadisin ai baka yarda da su ba. To yaya zaka kafa hujja da maganganun kafirai a wurinka waɗanda baka yarda da su? Kuna fahimta malamai? Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ai Abu Zar ba shi ba kadai radiyallahu an, wasu ma da yawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwarzanta su, ya faɗi alheransu cikin wanda kai kake faɗa da su. Dan me ba za ka kawo nasu riwayoyin ba? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna amanna nasi alayya fi malihi wa suhbatihi Abu Bakr as-Siddiq. Wanda ya bani kyauta da abota da dukiya babu irin Abu Bakr as-Siddiq, babu shi radiyallahu anhu. Sannan Ibnu Abi Shayba rahmatullahi alaihi ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la'ana Allahu man sabba ashabi, duk wanda ya zagi sahabbaina Allah ka tsine mashi albarka. To irin waɗannan riwayoyin ya baka kawowa, sai ka riƙe mariƙa ɗaya ka kafa hujja da maganganun waɗanda su baka yarda da su ba, kafirai ne a wurinka. Sannan yabon da aka yi wa wasu kuma baka kawo ba. Irin wannan bai sake ba da halin Banu Isra'il, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Sun yi riko da sashin littafi, sun kafirce da sashi. Abinda suke so su cimma na manufa na zagin sahabbai sai su riƙe da shi a lokacin sun yarda da maganganunsu. To amma kuma ga maganganun da suka zo na gaskiya din game da sahabban ba su yarda da shi ba. Sai muka ce yana daga cikin i'tiqadin 'yan Shi'a, wai sun ce duk hajjin duniya, yanzu ba an yi hajji ya kare kwanan nan ba, a i'tiqadin su wai ana fito musu da mutanen nan guda biyu, su ne Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Idan suka tafi jamra wurin da ake jifa, to su ba shedan suke jifa ba, inda ma suna jifan Abubakar ne da Umar. Kuma hankali ya ɗauki wannan ɗan Shi'a in bacin ya kwarkwance ya yadda da wannan magana. Tambaya ta 53, ina ji nan ne za mu tashi ko? Hal lil kawakibi wan nujum ta'thirun fi sa'adati wash shaqawa? Shin da taurari suna da tasiri wurin arziki da kuma talauci? Wa fi dukhulil jannati wan nar, sannan suna da tasiri cikin shiga wuta da aljanna fi i'tiqadi shuyukh shi'a, a cikin kudirin malaman Shi'a. Shin tauraro yana da tasirin da zai yi a rayuwarka a cikin nasu tunanin? Jim, na'am, eh. Faqad tara shaykh shi'ati al-Kulaini, malamin Shi'a al-Kulaini ya kago ala Abi Abdullah, daga Abu Abdullah rahimahullah, annahu qala, wayaci wa hasha, ba kuma zai yi Abu Abdullah ya faɗi wannan magana ba. Man safar, don mutumin da ya tafiya, aw tazawwaj, ko kuma yayi aure, wal qamaru fil aqrab, a lokacin da wata ke cikin kan kunama, yake tsaye kar akan kunamarsa, lam yara al-husna, wannan ba zai shiga aljanna ba, ba zai taba ganin abu kyakkyawa ba, ai aljanna ba zai ga kyakkyawa ba a duniya, ba ma kuma zai shiga aljanna ba. Shine zaka ji an ce to tauraro na gidan bakwai, wannan aiki kama yi shi kawai. Tauraro na gidan tara, kai har tara, wannan aiki kar ka yi, domin wannan tafiya da kake da ƙudurin yi akwai haɗari a hanya. Ana fahimta? Wannan yana da tasiri a wurin Shi'a. Wa qala imamuhum al-akbar, kada a manta Abu Abdullah inna shine Ja'far as-Sadiq, ya faɗa Yana cewa kamar yadda rijalu ya zo a cikin Rijalul Kishi, babu wata aya da ta sauka akan munafikai. Duk ayar da kaga ta sauka akan munafikai, ma nazalat illa liman yantahilu shi'a, zaka samu ta sauka ne akan wanda ya shiga shi'a. Abu Abdullah ɗin shi ya faɗi wannan magana a cikin Rijalul Kishi, yace duk mutumin da kaga aya da ta sauka ta yin magana kan munafikai, to in ka binciki munafikan nan zaka samu 'yan shi'a ne, wanda kuma suke kasuwanci da su yanzu za su iya ba mu shaida kan haka. Wa qala imamuhum al-akbar al-Khumaini, Khumaini ya ce wa yukrahu iqa'u, an kyamaci aukar da aure, wal qamaru fi burjil aqrab, a lokacin da wata ke kan burji, wato kan kunama. Wa iqa'uhu fi mahaqi shahr, haka kuma an kyamaci aukar da aure a lokacin shafewan wata, wato ƙarshen wata kenan. Wa fi ahadil ayyamil manhusa fi kulli shahr, haka kuma an kyamaci ai aure a cikin dukkanin kwanuka da malaman hisabi ke cewa nahisi. Akwai wasu kwanuka a wurin malaman hisabi akan ce da su nihasul ayyam, kwanuka ne wanda duk abin da ka nema ko kai a ciki baka da arziki a cikinsa, ba za ka samu ba. To shine Khomeini ke jaddada wannan, yana cewa to duk mutumin da yake son ya aure ko yayi wani abu ya kyamaci a cikin waɗannan kwanuka. Muna fahimta? Allah kuma subhanahu wata'ala yana cewa la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Rana da wata kakkai masu bauta, su ma bayi ne na Allah. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri. Suma abubuwan huwa cewa ne, suna biye ne da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. At-ta'liq malaci rataya kan wancan magana, inna tatayyur canfi, a canfi abu, min aqaid mushrikin, yana ɗaya daga cikin aqidun mushrikai. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa idza ja'atuhumul hasana, idan abu kyakkyawa ya zo, qalu lana hadi, sai ce wannan namu ne. Wa in tusibhum sayyi'a, idan mummuna ya same su, yattayyaru bi Musa wa man ma'a, sai su canfi Annabi Musa da shi da wanda ke tare da shi. Wannan aikin Musa ne, shi yayi mana, ba ga yayi kaza ba, amma alkhairi yazo ba Musa ba ne alaihi salatu wassalam. Ala, ku saurara, innama ta'iruhum inda Allah, duk jifa tsuntsun nan da suke cewa yayi kaza, wannan daga Allah yake subhanahu wata'ala. Walakinna aktsarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawa daga cikin mutane ba su iya sani. Muna fahimta? Tambaya ta 54, hal ikhtassa Allahu ahadan bi mafatihil ghaib? Shin akwai wani mutum da Allah subhanahu ta'ala keɓance da makullan ghaibi ghaira nafsi, in ba shi kansa ba, fi i'tiqadi shuyukh shi'a, cikin i'tiqadin malaman shi'a? Shin akwai wani mutum da Allah subhanahu ta'ala ya bashi sanin ghaibi cikin jama'a in ba shi Allah ba? Na'am, eh, i'tiqadin shi'a ba Allah ba ne kadai ya san ghaibi. Kaga magana tana da girma. Haisu iftara shuyukh shi'a, a inda malaman shi'a suka kago, ala amiril mu'minin Ali radiyallahu an annahu qala, wai Aliyu ya ce, wa hasha, bai yiwuwa kuma ya faɗi wannan magana. Wa ma ba'atha Allahu nabiyyan illa wa ana aqdi dinah wa unjizu udati. Babu wani annabi da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko. Wai in ji wane ne ke faɗi wannan magana?
Ali radiyallahu anhu, babu wani annabi da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko face ni ne nake cika addininsa kuma ni ne nake cika masa alƙawarinsa. Sannan ku duba sautari annabi alaihi salatu wasalam yakan yi addu'a ya daga hannu ya ce Allahumma anshuduka wa'daka wa ahdak. In an ce Allahumma a Hausa menene? Ya Allah. An fahimta? To Aliyun na nan radiyallahu anhu, annabi sallam zai kira Allah ya rabu da Aliyu. An fahimta? Mu je gaba kaɗan. Duk wani annabi da Allah ya aiko, ni ne zan cika sa addininsa kuma in cika masa alƙawarinsa. ولقد اصطفاني ربي بالعلم والظفر. Allah subhanahu wa ta'ala mahalicci na wai ja Ali radiyallahu an ya fifita ni da ilimi da kuma nasara. Az-zafar nasara. Inna as-sabra min asbabi az-zafar, inji masu iya magana. Wai haƙuri yana ɗaya daga cikin dalilan samun nasara. To nan abin da nake so kafin mu ƙara gaba, Aliyu radiyallahu an in Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi da nasara da ilimi, yaya aka zo aka fasa mutanensa suka kasu gida-gida? Yaƙin da ya tasawwa yin galaba kuma abu ya juye aka yi rinjaye a kansa. Yaya aka yi Abdurrahman bin Muljam ya tashi ya zo ya samame shi ya kashe shi in shi ke da nasara? Muna fahimta? Kun ga wannan magana ƙagagaci. Walaƙad wafattu ila rabbi 12 wafada. Ni wai in ji Ali radiyallahu an na je wa mahalicci na subhanahu wa ta'ala zuwa sau 12 na ganshi ya ganni. Annabi alaihi salatu salam ya ga mahalicinsa sau nawa a lokacin da ya yi mi'raji, wanda yake mas'ala ce ma khilafiyya. Mu a wurinmu bai ga Allah ba subhanahu wa ta'ala, amma a wurin ƴan uwa sufaye sun tafi akan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta? To kaga anan ne aka rawaito cewa ya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Aliyu ya ce radiyallahu anhu, ni na je wa Allah sau 12. Kenan tsakanin Aliyu da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wane ne yafi girman matsayi a wurin Allah? Aliyu radiyallahu anhu. Ana fahimta? Bari in kawo maka misalin na kusa-kusa, sarkin garinku. Ni da na tashi zuwa wurinsa da ƙyar da ƙyar da ƙyar da ƙyar aka samu aka bani na ganshi sau ɗaya. Kai sai ka ce da ni kai a sarki kake son gani, bari ka gani. Ka shiga ka fito. Da yamma kuka yi ka sake komawa, duk sanda kake so ka shiga ba shamaki. Tsakaninka da ni wane ne yafi girman matsayi a wurin sarki? Shi wancan, saboda shi yana shiga ba shamaki. To abinda yan shi'a suke so su nuna, Aliyu radiyallahu an ya fi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ci gaba da cewa fa'arrafani nafsa, in ji Aliyu radiyallahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sanar da ni kansa, na san shi ya san ni. Da ya sanar da ni kansa, wa i'tani mafatihal ghaib, sai ya bani makullan sanin ghaibi, duk wani abu da ke faruwa na san shi. To kaga inda dan shi ana da hankali, Ali radiyallahu anhu da babu yadda za a kashe shi. Kai yanzu misali ɗakin ka ne, in ka san da maciji a ciki kafin ka je ka shiga ɗakin, to muƙaddari baka sani ba, ka shiga ka baje, kana zaune ka tashi masallaci sai yarinya ce salamu alaikum baba, maciji na ɗakin nan, yaya za ka yi? Za ka ci gaba da mimmiƙewa yadda ka zauna ko kuwa za ka yi? A to ashe idan mutum ya san abu zai cutar da shi, babu yadda za a yi ya bar abin ya iso gare shi. Shine abin da annabi yake faɗa sallallahu alaihi wasallam, walau kuntu a'lamul ghaib lastaksart min al-khayf wa ma massani as-su. Ni da na san gaibi da.
Da na yawaita alkhairi, cuta da ba za ta iso gare ni ba. Dan cikin mu babu wanda zai san cewa cuta za ta same shi ya kuma ba ta daman da za ta iso gare shi, babu. Na sha buga muka misali da buwayar Allah subhanahu wataala. Kai ne yan fashi suka yi maka zungurere takarda, suka ce to ka saurare mu gobe, gobe Asaba za mu zo ƙarfe 8, lallai ka saurare mu. Yadda na ce ba za ka zauna ba, director SSS, police commissioner, duk mai ruwa da tsaki, DPO, za ka kai copy to wani copy, wai saboda a cece ka kada a kashe ka. To sai na ce Allah subhanahu wataala ya ce za ka mutu, ka kuma san za ka mutu, duk wanda ke rabe da kai ya san kai za ka mutu, kuma idan mutuwar ta zo babu wanda zai tsina maka wani abu. Wa qila man raq, waye zai ba da magani? Wa zanna annahu, kaga wannan na nuna maka buwayar Allah subhanahu wataala. To in ko da shi ya san mafatihul ghaib, babu yadda za a yi wani mutum ya taso ya ratso a shiga cikin sahu da shi ya daddaba mashi wuka radiyallahu anhu ya kashe shi, kuma a ce a'a shikenan. To ina magana sanin gaibu? Kuna fahimta? Waftara, sannan sun kago ala Abi Abdullah annahu qala wa hasha, wai Abu Abdullah ya ci shi da kansa yanzu ba magana Aliyu ba, inni la'alamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Lallai ni Abu Abdullah Ja'far as-Sadiq na san abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Wa a'lamu ma fil janna, ni na san abin da ke cikin aljanna. Wa a'lamu ma fil nar, ni Abu Abdullah na fa san abin da ke cikin wuta. Wa a'lamu ma kan, ni Abu Abdullah na riga na san abin da ya faru, wa ma yakun, da wanda zai faru. Wannan magana ta zo a cikin Biharul Anwar, babu annahum alaihim salam la yuhjabu anhum ilmu as-sama'i wal ard. Babin da yake su ɗin nan ba a sha makance musu ilimin sanin sama da kuma ƙasa. Muna fahimta malamai? Bal kai a'a, wa dhahaba shuyukh shi'a, malaman shi'a sun tafi ila anna a'immatahum, cewa a'imman su alimuna bi kulli shay'in ilman tafsiliyya, sun san komai sani na filla filla, kama ya'lamu Allahu kulla shay'in kadhalik, kamar yadda Allah ya san komai subhanahu ta'ala. To ƴan shi'a ma sun tafi akan a'imman su sun san komai. Ba ku fahimta ba fa? Wane ne ya san bugun zuciyarka? Wa ya san sanda za ta tsaya? Wa ya san cinka? Wa ya san shanka? Wa ya san ƙarfinka? Wa ya san rauninka? Akwai wanda zai iya sanin wannan koma bayansa? To a imman shi'a sun sani. An fahimta? Alimina bi jami'i ma kan, a imman shi'a in ji su sun san duk abin da ya wanzu, wa ma yakun, da abin da ke wanzuwa, wa ma huwa ka'in, da abin da zai faru. Wala ya'zubu anhum mithqalu dharra, daidai da ƙwayan zarra baya bacewa a imma. A'a, to ai dan kankanin misali kana iya gani a cikin irin dan wannan tashin tashina da ya faffaru, ana ji an bibbi wasu masu bugun ƙasa gidaje gidaje ga ɗirke su da bindiga. Ya faffaru ko? To ai shi akan zo ya zana ya ce kaza ne, ko ba haka ba ne? To in har zai zana ya ce maka kaza ne, shi ya kasa gano abin nashi da zai same shi. An fahimta? Idan a imma daga cikin a'imman na an kakashe wasu, an kakashe su, kamar Musa bin Ja'far shi ma kashe shi aka yi. In fa duk sun san cewa ga yadda abu yake, suna da makullan gaibi da wasu abubuwa, yaya za su bar cuta ta isa gare su? Fala gharwa fi ilmihim bi jami'i ma yakun. Suka ci gaba da cewa, in ji mai Siratul Haq fil ma'arif al islamiyya wal usul al i'tiqadiyya, ya ce to babu makawa cikin ilimin su da sanin dukkanin komai fi tamamil awalim, a cikin cikan duniya gaba ɗaya, fadlan amma kan. Kai ba ma abin da ya faru ba ake magana, a imma sun san abin da yake faruwa Abinda kuma ya faru ba ma mai magana shi, wannan su riga sun san shi. Aw ma huwa ka'in, ko abin da zai faru su riga sun san shi. Kama huwa muqtada al-akhbar al-kathirah al-mutawatira, kamar yadda hadisai suka zo masu yawa da bibiyan juna a wurin 'yan Shi'a. Bal kai a'a, yumkin, yana ma iya yiwuwa, da'wa kaunihi min i'tiqad al-imamiyya, kasantuwan a'imma sun san gaibi, sun san abin da ke cikin wuta, sun san abin da ke cikin aljanna, sun san abin da ya faru da wanda ke faruwa da wanda zai faru. A'imma suna sanin abubuwa filla-filla kamar yadda Allah ya san shi. Wannan abun ka gaya wa kowa, in ji mai Siratul Haq ya ce wannan shine i'tiqadin 'yan Shi'a imamiyya. Muna fahimta? Kai ba ma haka ba, wa daruriyati madhhabihim, wannan rukunai ne na mazhabin Shi'a imamiyya. Shi ko rukuni kamar a hajji, mutumin da ya bar rukuni yana da hajji? Mutumin da ya zo misali ya ihrami, ya yi sa'ayi, ranar da za a yi tsayuwan Arfa sai bai yi ba, yana da hajji? Saboda babu rukuni. To duk mutumin da ya ƙaryata wani rukuni daga cikin rukunai na musulunci, mai matsayinsa? To haka duk mutumin da ya ƙi rukunin nan na cewa a imma ya ce bai yadda sun san gaibi ba, shi ma a wurin 'yan Shi'a ba musulmai ba. Sai ka dinga jin tufka da warwara. Wani sai ce maka a'a, mu aqida mu ba mu kafurta mutane. To ai malaman ka su suka faɗi wannan cewa a'a, min daruriyati madhhab al-shi'a al-imamiyya, yana daga cikin ginshiƙai na Shi'a imamiyya. Sai ce maka a'a, mu kuma mukan ce da mutum kafiri ne in har ya san a'imma kuma bai yadda da su ba. To ai maganin da kafircin kuma na nan kenan. Amma shi mutumin da ya jahilce su, shi ba ruwanmu da shi, saboda su a wurin su jahilci uzuri ne. Kuna fahimta malamai? Wa qala imamuhum al-akbar al-Khumaini, Khumaini ya ce a cikin al-adab al-ma'nawiyya lis-salah, falle na 512, yana cewa a'lam, ka sani, anna Lailatul Qadr, kaga Lailatul Qadr da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khairu min alf shahr, haisu innaha lailatu mukashafati rasulillahi wa a'immatil huda. Abin da yasa ake kiranta daren daraja, saboda a wannan dare ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ganin abubuwa da shi da a'imma. فلهذا تنكشف لهم جميع الأمور الملكية. A don haka duk wani al'amari na sarari na mulki yana buɗewa, kamar yadda Annabi yake gani alaihi salatu wasalam, to a imman ma suna gani an ghaibil malakut, suna ganin duk wani abu da ya shafi ghaibi na ainihin sirrin mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi al-mukashaf, wannan ko kwaranye kwaranye daga na gani, mukashafatun mulkiyya ko malakutiyya, wato gane-gane ne na mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Muhitatun bi jami'i dharrati alami tabi'a, wannan gani ya ƙunshi dukkanin wani abu na tabi'a, kamar yadda Annabi ke ganin sa alaihi salam, to su ma imma suna ganin waɗannan abubuwa. Wala yakhfa li waliyyi al-amri shay min umuri ra'iyya. Shi ko majibincin al'amari a nan wai Annabi kenan a ce wasu sallallahu alaihi wasallam, wani al'amari na al'amuran bayi baya ɓoyewa Annabi alaihi salatu wassalam. Wa qad warat, haƙiƙa ya zo, annal a'mal, cewa ayyuka, tu'radu ala waliyil amr, ana bijirowa da majibincin al'amari rasulillah, Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, ba ma shi kadai ba, wa a'immatil huda, da kuma limamai ko a'imma na shari'a. Su ma sun san ka ko da dai kai baka san su ba, kuma sun san aikinka ko da dai kai baka taba ganin su ba, kuma sun san rayuwarka ko da dai kai baka san tasu ba.
Akwai wanda yake da wannan sifa an ba Allah ba? To a wurin yan shi'a haka ne. Dole ka yadda da wannan. Kin yadda ma yana kai ka zuwa kafirci. At-ta'liq rataya akan wancan magana. Allah ta'ala yaqulu an nafsihi fi kitabihi al-karim. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa game da kansa cikin littafinsa. Wa indahu mafatihul ghaib. A wurin Allah subhanahu wa ta'ala makullan ghaibi suke. La ya'lamuha illa hu. Babu wanda ya san makullan nan sai shi subhanahu wa ta'ala. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ke cikin duhu da teku. Wa ma tasqutu min waraqa. Babu wani ganye da zai faɗo illa ya'lamuha. Face Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Ganyen da ka gan shi a ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya san dalilin faɗin sa, wanda kuma ya saura ya san dalilin da ya sa ya saura. Shi ma da ya faɗo ɗin Allah ya san yadda zai zamo. Allah subhanahu wa ta'ala ya san wannan. Wala habbatin fi zulumatil ard, babu ƙwaya a cikin duhun dare. Yanzu kai nan cikin layin nan in aka ce ka nemo ƙwayar dawa wacce ta zube ko masara, masara ta fi dawa girma, ka je ka bi layin nan cikin duhun nan kar ka haska, ka nemo ƙwayar masara, kana iya tsinto ta? Allah subhanahu wa ta'ala ya san da zamanta. Ana fahimta? Wala rat, babu ɗanyar ƙwaya ko ɗanyen ganye, wala yabis, babu busasshiyar ƙwaya ko kuma busasshen ganye, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi mabayyani. To waɗannan sifofi da Allah subhanahu wa ta'ala ya san su, to a imman shi'a ma sun sani. Saboda karatun da muka karanto kenan gaba kaɗan, yadda Allah ya san komai filla filla, su ma a imma sun san haka filla filla. Alamai ana fahimta? Wa yaqulu subhana, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qul, annabi ka ce, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ma'abuta sama da ƙasa babu wanda ya san ghaibi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, su ɗin nan ba su sanin yaushe ne za a tasar da su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai san ghaibi ba, abin da aka sanar da shi shi yake sani. Ya tabbata cikin Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihima. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yi masa sammu sihiri, sai ya zamana yakan ga kaman yayi abu amma bai yi ba. Shi da kanshi bai san me ya same shi ba. Aisha radiyallahu anha tace fa yukhayyalu ilai, sai a suranta masa cewa yayi wani abu amma bai yi ba. Idan da ya san ghaibi da sai kira ta ce kin ga abun nan da yake damuna, to kin ji kin ji kin ji sanadin sa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dinga ciwo alaihi salatu wassalam, sai da wahayi ya sauka ta hanyar Jibril alaihi salatu wassalam, aka ce wannan abu da kake yi ga yadda ya samu asali. Labid ibn al-A'sam wani ba Yahude ne, shi ya maka wannan aiki, yayi kulli guda 11, ga rijiyar da ya sanya, ga abin da ya hada, ga lokacin da ya sa, ga kuma waɗanda suka raka shi wurin sawa. Amma ka je ka karanta Falaqi da Nas, wannan tana da ayoyi 6, wannan tana da ayoyi 5, jumla za su baka 11 da adadin kowane kulli da ya yi wancan kullin ya warware. To inda ya sani shi zai ba da labari kafin a bashi, amma bai sani ba ya dinga ciwo alaihi salatu wassalam sai da aka bashi labari. Waye Imam? Waye Imam? Ana fahimta? Bare kuma abin ga kai yanzu nan in ciwo ya same ka ko naka ko idan ka kaje yana zagi, maza maza zaka tafi eye center ka ce idan nan ba haka yake ba, naji yana zagi, ko kuma ciki na nan ɗin nan ba haka yake ba, me zaka nema? Scanning, a hankaɗo a gano me ke damunka. To dukkan mu haka muke. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai san ghaibi ba sai abin da aka sanar da shi. Abin da ba a sanar da shi ba baya sani alaihi salatu wasalam, bare wani Imam. Tambaya ta 55, ma aqidatu shuyukh shi'a fi tauhid ar-rububiyyah? Menene aqidan Malaman Shi'a cikin tauhidin kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ayyukansa. Jim, mala ce tabayyanu mulakhasan fil as'ilati wal ajwibati al atiya. Zai zo a dunkule. Za mu je irin itiqadin malaman Shi'a game da abin da ya shafi tauhidin rububiyya, tauhidin kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ayyukansa. Insha Allah ta'ala za mu ji a cikin tambayoyi da kuma amsoshi masu zuwa. Tambaya ta 56. Hal yaqulu shuyukh shi'a bi wujudi rabbin ma'a Allah ta'ala? Shin malaman Shi'a suna ikirarin akwai wani Allah subhanahu wa ta'ala tare da Allah subhanahu wa ta'ala? Malaman Shi'a sun yadda akwai wani Allah tare da Allah? Kai inda maka wannan tambaya zaka ce mu? Babu. Saboda law kana fihi ma alihatun illa Allah, da an samu allola guda biyu da sama da ƙasa ta ɓaci. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Laraba suna cewa jirgin ruwan da aka samu sarakuna biyu nitsewa take yi. Bi ma'ana ba a sarakuna biyu a yanki ɗaya, sai dai kowa ya ɗauki yankinsa. To su ‘yan Shi'a sun yarda cewa akwai Allah tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Jim, iftara shuyukhu Shi'a, malaman Shi'a sun ƙago ala Aliyin akan Aliyu radiyallahu an annahu qala, wai ya ce ana far'un min furu'ir rububiyya, ni wani ɓalli ne daga cikin ɓallin allantaka. Wannan magana ta zo a cikin sharhu ziyarar jami'al kabira. Summa tatawwaru fi dalala, sannan suka ci gaba cikin bata. Faftarau alai, sai suka kago akan Aliyu radiyallahu an bi annahu qala, wai ya ce wa hasha, ba kuma zai faɗi wannan ba, ana rabbul ard, ni ne ubangijin ƙasa, allazi yaskunu al-ardha bih, wanda shi ubangijin ƙasan nan tare da ni muke zaman ƙasa. Ni ne Allahn ƙasa wanda shi Allahn sama tare da shi muke zama a ƙasa. An fahimci wannan? Wannan magana ta zo a cikin Mir'atul Anwar na Al-Hurrul Amili a cikin sahifa fallita 59. Wa qalu fi qaulillahi ta'ala, malaman Shi'a sun ce cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, ƙasa za ta haskaka da hasken ubangijinta. Suratu Zumar. Yani sai suka ce abinda ake nufi da nuri rabbiha imamul ard, shine imamin ƙasa. Wane ne imamin ƙasa da makaranta yanzu? Aliyu kenan. Ma'ana ƙasa za ta haskaka da hasken Aliyu. Bi nuri rabbiha a nan shine Aliyu radiyallahu anhu. Amma a wurin suwa? A wurin yan Shi'a. Wannan ka duba tafsirul Qummi sahifa falle na 595 zaka san wannan magana. Wa qalu fi qawlihi ta'ala, yan Shi'a suka ce cikin faɗin Allah subhanahu ta'ala, qal, Allah sai ya ce amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbi. Amma kaga wanda ya zalunci za mu azabtar da shi a nan duniya, sannan sai mu maishe shi zuwa ga ubangijinsa. Kai yanzu waye Allahnka, waye abin bautanka? Allah subhanahu ta'ala. Sai suka ce to thumma yuraddu ila rabbih, sannan a maishe shi zuwa ga ubangijinsa, yuraddu ila amiril mu'minin, za a maishe shi zuwa ga amirul mu'minin alaihi salam, fa yu'adhibuhu azaban nukra, sai ya azabtar da shi azaba mugunya. Kenan da wannan magana za mu fahimci Aliyu menene a wurin Shi'a, shi ma yana iya azabtarwa kamar yadda Allah zai azabtar. Wannan magana ta zo a cikin Mir'atul Anwar Sahifa falle na 59. Haka kuma in ka duba Biharul Anwar, babu ahwalil muttaqin wal mujrimina fil qiyamah. Dama a cikin wata muhabara da muka gabatar mun yi bayanin cewa sifofi da dama kamar da zuwa cikin Biharul Anwar waɗanda na Allah ne subhanahu ta'ala, sun ce Ali radiyallahu anhu ya ce shi ke da su, shine zai tono mutane a cikin kabari, shine zai tashi mutane ya hura musu rai, shine makoman bayi ke a wurinsa, shine zai binciki ayyukan bayi, shi ke da sirati, shi ke da ma'auni. Amma mu iya sani mu cikin alƙur'anin mu wake da wannan sifofi? To wanda ya ɗauki wannan sifa na Allah subhanahu ta'ala ya baiwa wani, zaka kira shi muwahhid ko mushrik? Mushrik. التعليق. قال الله تعالى مخاطبا نبيه صلى الله عليه وآله وسلم، الله ياتي yana magana da annabinsa alaihi salatu wasalam: fala tad'u ma'a Allah ilahan akhar, kar ka kira wani tare da Allah, fatakuna min al-mu'azzabin, in kai haka zaka kasance daga cikin waɗanda za a azabtar. Wa qala ta'ala, subhanahu ta'ala ya ce: wala tad'u ma'a Allah ilahan akhar, kar ka kira wani tare da Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa hu, babu abin bautawa da gaskiya sai shi, kullu shay'in halikun illa wajha, komai da kowa zai kare sai fuskarsa kadai, innahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Hukunci gaba ɗaya yana ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma dukkaninku ga Allah za a maida ku. Amma ya zo a cikin maza qala Aliyu an akhir zaman, wai Aliyu ya ce makoman bayi gaba ɗaya wurin shi take. Tambaya ta 57: man alladhi yatasarrafu fi dunya wal akhirah? Ka tambayi 'yan Shi'a, wane ne yake jujjuya duniya da lahira? Fi i'tiqadi shuyukh shi'a, a cikin i'tiqadin malaman Shi'a, wane ne ke juya duniya ya kuma juya lahira? Jiya baka da lafiya, yau ya baka. Yau kana da lafiya, gobe baka da shi. Jiya kana cikin talauci, yau ya maka wadata. Yau kana da wadata, jibi ya jarrabe ka. Wai wa ke jujjuya irin wannan? Kai ana ka sani? Allah subhanahu ta'ala. To ka tambaye mai yan Shi'a, su ma haka ne a wurin su? Jim, jawab: imamuhum, su a wurin su imam shine ke juya duniya da lahira. Iftara al-Kulaini, Muhammad bin Yaqub bin Ishaq al-Kulaini ya kago ala Abi Abdullah rahimahullah annahu qala, wa ya Abu Abdullah ya ce, wa hasha, bai wa ya faɗi wannan magana, ama alimt, wai Abu Abdullah ke gaya wa wani daga cikin almajiransa, shin kai baka sani ba ne anna dunya wal akhirata lil imam, duniya da lahira na imam ne, yad'uha haythu yasha, yana ajiye ta a inda ya so, wa yadfa'uha ila man yasha, sannan yana ba da ita ga wanda ya so. Wannan magana ta zo a cikin Usulul Kafi, Kitabul Hujja, babu anna al-ardha kullaha lil imam, duk kasa ta imam ne gaba ɗaya. Muna fahimta? Muku abin da Qur'ani ya ce mana: innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Kasa ta Allah ce, wanda ya so yake gadawa. Saboda yadda zaka gane haka, galibin mu ɗin nan ba 'yan jihar nan ba ne, amma Allah subhanahu ta'ala sai ɗauko ka daga inda aka haife ka, ya zo ya gadan maka da wani yanki a nan, ya baka wurin zama. To tashi ce yana gadawa wanda ya so. To amma su 'yan Shi'a sun ce ƙasa gaba ɗaya ta imam. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Annabi, tambaye mun kafiran nan alaihi salatu wasalam, kace ƙasa da wanda ke cikin ta nawa ne in kuna da hankali kun sani. Sai yaquluna lillah, kafirai za su ce maka na Allah ne. Falamma i'tarafa al-mushrikun, a lokacin da kafiran suka tabbatar da ƙasa ta Allah ce subhanahu ta'ala, wabbahum Allah ta'ala, Allah sai tozarta su da cewa munkiran alaihim shirkahum, ya kyamaci wannan shirka nasu, bi qawlihi, da cewa qul, annabi tambaye su, Alaihi salatu wasalam, afala tadhakkaru? To in kun yarda cewa ƙasar ta Allah ce ya kuma ɗaura ku akai kuna rayuwa, to shin ba za ku hankalta ba? Akwai wanda ya kamata ku bauta in ba shi ba? Qala Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala, sannan sai ce qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Annabi tambayan mun kafiran nan alaihi salatu wasalam, kace sammai bakwai da ƙasai da kuma al'arshi mai girma, wai duk nawa ne ne? Waye ubangijinsu? Sai quluna lillah. Kafiran za su ce maka na Allah ne, da sannu za su faɗi haka. Falamma aqarru, lokacin da suka tabbatar, wabbakahumullahu ta'ala, Allah subhanahu ta'ala sai ya tozarta su, munkiran alaihim, yana mai Musa musu shirkahum, wannan shirka, bi qawlihi, da cewa qul, tambaye su, afala tattaqun, to ba za ku ji tsoron mai wannan ba? Summa qala Allah ta'ala, sannan subhanahu wa ta'ala ya ce qul, annabi tambayan mun kafiran nan sallallahu alaihi wasallam, man biyadihi malakutu kulli shay, mulkin komai da kowa a hannun wa yake? Wa huwa yujir, shi ke karewa, wala yujaru alai, shi ba a yi kariya a kansa, in kuntum ta'lamun, in har kun kasance ku kun sani. Qul man yaklaukum bil laili wan nahari min ar-rahman, tambaye su, ni da kai wa ke kare mu? Allah subhanahu, amma shi wa ke kare shi? Babu. To ka tambayi waɗannan kafiran, an fahimta? Sayaquluna lillah, da sannu za su ce maka na Allah ne subhanahu ta'ala. Falamma aqarru, lokacin da suka tabbatar, wabbahahumullah, Allah sai ya tsawata ya tsangwame su subhanahu ta'ala, munkiran alaihim shirkahum biqawli, yana Musa musu wannan shirka da cewa qul, annabi ce da su alaihi salatu, fa anna tusharun, to ta yaya ake muku dabo dabo, ake muku sihiri? Eh, yan shi'a, yaya waɗannan abubuwa duka na Allah ne, amma ku ɗauki waɗannan abubuwa ku jingina ma wani Imam, har ku ce ma ya fi manzon Allah, kuma ku nuna shi ne Allah? Yaya ake muku dabo dabo kuna kasa fahimta? Bal atainahum bil haqq wa innahum lakadibun, mu ne muka zo musu da gaskiya, amma su makaryata ne cikin abin da suke faɗa, ƙarya suke yi. Mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilah, Allah subhanahu wa ta'ala bai liƙi ɗa ba, babu wani Allah kuma tare da shi. Idan da an samu, idan la zaba kullu ilahin bima khalaq, da kowane Allah zai tafi da bayinsa da abin da ya halitta. Ba ku fahimci maganar nan ba. Misali, in kai ba Kano ne, ka ce sarkin ku ina ne, shi waye? Na sarkin Kano. In kai ba Zazzage ne, ka ce sarkin ka kai wane ne? Sarkin Zaria. La zaba kullu ilahin bima khalaq. Ana fahimta? Kowane mahalicci da zai tafi da abinsa ne, don kowa zai fada gundumar da ya fado ne. To ba biyu ba ne, ɗaya ne. An fahimta? Allah sun ta sake cewa wala'ala ba'dhum ala ba'd, da kuma sashin halitta sai ya samaita akan sashi. Ka taba ganin mutane biyu a ce ƙarfin su ɗaya? Dole sai an samu canji ko ta ina ne. Inda allolin nan biyu ne, ayazan billah, dole sai ɗaya ya fi ɗaya ƙarfi, sai ɗaya ya rinjayi ɗaya. Ko ba haka ba ne? Subhanallahi amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Allah daga abin da suke siffanta shi da shi. Alimul ghaibi wa shahada, shine masanin abin da ya faku da abin da ya bayyana. Fata'ala amma yushrikun. Allah subhanahu ta'ala ya girmama daga abin da suke siffanta shi da shi. Tambaya ta 58: man alladhi yuhdithu al-hawadith al-kawniyya? Wane ne yake haifar da aukakkun abubuwa na duniya? Fi i'tiqadi shuyukh shi'a, a cikin i'tiqadin malaman shi'a. Kai yanzu in na tambaye ka aukakkun abubuwa da suke faruwa daga wannan dare ya zo ya faru, rana, ruwan sama, zafi, rani, damuna, wa ke aukar da waɗannan abubuwa? Kai in na tambaye ka, ya zaka ce da ni? Allah subhanahu wa ta'ala. To amma su 'yan shi'a, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Ali shi yake haukar da waɗannan abubuwa.
Yanzu ba muna cikin dare ba ne? To Aliyu ne ya kawo dare. Me muke fuskanta an dare zai wuce? Safiya. To Aliyu ne zai zo da safiya. An fahimta? A ilahun ma'allah, akwai wani abin bauta tare da Allah subhanahu ta'ala? Ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya girmama daga abin da suke taranya shi da shi. Iftarau, sun kago. An Sama'a bin Muhran qal, daga Sama'a ya ce, kuntu inda Abi Abdullahi alaihi salam. Wata rana na kasance a wurin Abu Abdullah. Fara'adat as-sama wa abraqat, sai sama ta yi tsawa ta yi walƙiya. Ha? Faqala Abu Abdullahi alaihi salam, sai Abu Abdullah ya ce da Sama'a, ama innahu ma kana min hadha ar-ra'd. Kai Sama'a ya ce na'am. Kaji wannan tsawa da rukuki da tarnaki da aradu da bugu? Ce na ji ya Imam. Wa min hadha al-barq, kaji wannan walƙiya shu da ta kusa tafi da idanka? Ce na ganta. Yace fa innahu min amri sahibikum, ba wani ba ne yayi, ma'abucin ku ne yayi. Sama'a sai tambayi Abu Abdullah, fa qala qult, sai nace man sahibuna, waye ma'abucin mu ya kai Imam ya Aba Abdullah? Qala, sai ce ai ba wani ba ne, Amirul Mu'minin alaihi salam. Aliyu shine ya bugi sama ta yi tsawa, shine kuma ya buɗa ta ta yi walƙiya. Ana fahimta? Wannan magana ta zo a cikin al-Ikhtisas, sahifa falle na 327. Allah ko ya ce subhanahu ta'ala, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati wa yursilu as-sawa'iq fayusibu biha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Ana fahimta? Waftarau, sannan suka sake kagowa anna amiral mu'minin radiyallahu anhu rakiba sahaba. A cikin tsawon tarihin ka kai da ka karanta cikin ilimi, ka taba jin annabi yayi tafiya cikin girgije sallallahu alaihi wasallam? To Aliyu yayi. Wata rana Aliyu ya hau girgije gajimare, wa qala wa huwa fawqaha, sai ya ce yana kan girgijen, waɗanda ke iya ganinsa daga cikin 'yan shi'an su suka gansa, waɗanda ba 'yan shi'an ba ne ba za su gansa ba. Yana saman girgijensa ya ce ana ainullahi fi ardi, ni ne idan Allah a cikin ƙasar shi. Ana lisanullahi natiqu fi khalqi, ni ne harshen Allah da nake magana a cikin bayinsa. Ana nurullahi alladhi la yutfa, ni ne hasken Allah da ba a bishe shi. Ana babu allahi alladhi yu'ta min, ni ne ƙofar Allah da ta ni ne ake shiga a wurin Allah. Wa hujjatuhu ala ibadi, ni ne hujjar Allah akan bayinsa, wanda ya saba mani kuma to shikenan zan kama shi. Ana fahimta? To menene bambanta Aliyu radiyallahu anhu da Allah? Malamai kuna fahimta wannan magana? Kenan a ƙarshen magana muna iya karkarewa mu ce 'yan shi'a sun ce Aliyu wane ne? Saboda sun ɗauki sifofin Allah subhanahu wa ta'ala sun baiwa Aliyu radiyallahu anhu. التعليق راتيا ماذا تستنبط أيها المسلم المنصف العاقل؟ يا كي مسلمي ما عادلتي ما حنكلي، me za ka iya ciratowa min hadhihi riwayat, daga cikin waɗannan riwayoya? Alaysa fiha iddi'a'un mimman wada'aha min shuyukh shi'a li rububiyyati Ali radiyallahu anhu? Don Allah bari in tambaye ka, a cikin wannan riwayoyi shin ba akwai ikirarin allantakan Aliyu ba ga wanda ya kagi wannan magana? Wa anna lahu shirkan fi rububiyya, sannan kuma shi Aliyu yana tarayya da Allah cikin allantaka. Wannan riwaya ba haka take nuna ba? Wallahu fi kitabihi al-karim yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim yaqul, yana cewa a cikin littafin sa mai girma, huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tama'a. Allah subhanahu wa ta'ala shine yake nuna maku walƙiya domin ya tsoratar da ku kuma ya kwaɗaitar da ku. Domin idan ka ga walƙiya kana tunanin alama mai zai sauka? Ruwa. Ruwa kuma ba za a yi shuka ba sai ruwa ya yi.
Don haka kana kwaɗayi, sannan ta yi rukukukuku, hankalinka na tashi. Wane ne ya aukar da wannan? To amma su sun ce Aliyu ne. Wa yunshi'u sahaba thiqal, Allah shine ke wato kagan girgije mai kauri mai duhu. Amma in shi a iyazan billah an wayi gari sun ce Aliyu ne radiyallahu anhu wato ainihin yake waɗannan abubuwa. Shi yasa Abu Abdullahi yake cewa sau da yawa 'yan shi'an mu sukan ƙirƙiri abubuwa suna jinginawa gare mu, muna shaidawa Allah subhanahu ta'ala mun barranta daga abubuwan da suke jingina mu zuwa gare shi. To za mu rasa aya a nan, in Allah subhanahu ta'ala ya kai mu sati na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Gabanin mu rufe, in Allah ya kai mu Juma'a mai zuwa akwai muhadara da za ta gabata a Zaria akan 'yan shi'a, wannan ne madogararku. Idan aka yi wannan da daddare, sannan da safe kuma akwai wacce za a yi hawa yau ta mata a Darul Hadith a makarantar al-Imam Shahid Sheikh Muhammadu Al-Awwal Albani, Allah ya ji kansa. Juma'a da Asabar mai zuwa za a yi wannan muhadara insha Allah. Don haka sai a yada, kuma za a ji sanarwa a cikin kafofin yada labarai, za kuma a ga fastoci, sai a sanar da al'umma insha Allah a cika garin Zariyan Allah ya kai mu wannan rana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Imam ne ina ganin shida a cikin su, ina tunanin kamar shine na shida.
Shi ne na shida ko?
Eh, yana nan a na shine na shida.
Shi ne na shida.
Eh, Abu Abdullah Ja'far Sadiq shine Imam na shida.
Shi ne nake cewa malam, to amma duk wannan maganganun da suke suna jingina masa ne alhali ƙarya ne.
A ina ai bai san wannan magana ba, bai san wannan magana ba, ba gaskiya ba ne har abada, ba gaskiya bace har abada. Amin amin. Na'am, alaikum salam. Na'am. Zasala. Eh. Na'am. Na'am. To ai maganan togaciya bai tashi ba, son rai ne tsantsa. Saboda mutanen nan da kake kafa hujja da maganansu a wurin kasu ba musulmai ba ne, kafirai ne. Yanzu kai in ka tashi kafa hujja da al'amarin addini, wa zaka ce ya ce? Allah ya ce, wa ya ce? Zaka ɗauko maganar Pope Benedict ka ce zaka kafa addini shi? To ai abin da muke cewa ka kafa hujja da maganganun sahabbai bai tashi ba, saboda a wurin ka su kafirai ne. Ya za ka kafa hujja da maganan addini a wurin ka kai da hujja daga wurin kafiri? Ai maganan ba ta, shi ne muke magana. Sannan abu na biyu sai ya zama da cewa afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Waɗanda suka ɗan tafi da Aliyu su ne ake faɗin falalansu, ka fahimta? Waɗanda suka ɗan saba su ne kafirai. Kuma bai hana in riwaya ta zo wacce za ta daɗaɗa mashi ba ya ɗauki maganan kafirin kuma ya kama hujja cewa na ma ya ce, kuma bai yarda da imanin shi ba. Son rai ne, ya ba maganan wai tokaci ba ne. Yanzu Abu Zar misalin ka saurari karatunsa, tsoho ya rikice yana ta yaban Abu Zar, yana so ya ce Abu Zar ya yi faɗa da Muawiya, kuma Abu Zar ya samu taskiya, ya samu attestation, annabi ya tsarkake shi, ya yabe shi. Ko? To ai ba shi kai annabi ya yaba ba, ya ba kawo sauran magana yaban ba. Ɗaya kenan. Bukhari a wurin su fasiki ne, muna da shi a rubuce cikin littafansu, saboda sun ce ya ɓaɓɓoye fada'il na Aliyu. To ya za ka gaba magana da maganan fasiki wanda baka yarda da shi ba aslan, ka ɗauko maganar shi kuma ka ce ya rawaito? Kana fahimta? Sannan su Abubakar su Umar ɗin da kake maganganu, ai annabi falalolin da ya faɗa a kan salam ya ɗaran mana Abu Zar da yawa. Ya karki Abu Zar saboda shi ya raɓi Aliyu radiyallahu anhu, su kuma saboda a'a sun abin ga. Kuna fahimta? So magana ce ta imani da ɓangaren littafi da kuma kafircewa ɓangaren sa. Shine abin da yake a kansa. Na to Allah ya ba mu lada abin da muka karanta, ya ba mu juriya da jajircewa kan wannan tafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.